Before and what is obtainable now.
Ni ne malamin da na ci gasa ta ɗaya a arewa maso gabacin Najeriya. Ni ne Malam Gilamdo Yohana Kwem daga Government Girls Secondary School, GGSS Yola. Na yi shekaru zai kai 19 ina faman shiga ta 20. Da na fara teaching a 27. To gaskiya na yi farin ciki da na ci wannan gasan, kuma ya nuna ma akan cewa zama na malami ba abin nan bane, ba kuskure bane.
Now they only laugh with their teeth.
So Adamawa State na kama an submitting mu mun kai huɗu ko biyar haka. So da aka je a national level, an je an tantance. Da aka dan tantance mu, mun da muka yi dan qualifying, aka haɗa mu da wasu state, muka je Abuja, aka je aka samu muka saya gaban panel. To in ka je gaban panel ɗin nan dai, za a tambaye ka abubuwan da ka taɓa yi as a teacher. So muka je muka yi, sannan za a tambaye ka mene philosophy teaching ɗinka, za ka faɗa, sannan za a baka aji ka yi koyo. An bani miliyan 25. Bayan haka kuma federal government ta alkawari za ta zo wannan makarantar ta zo ta yi gyara a cikin wannan shekara na 2026. Za a zo ne a zo a yi state of the art renovation of the school. Malamin da ya shiga competition, ko ya ci ko ya faɗi, rayuwarsa ba zai zama daidai ba. Kamin nan in shiga gasa, ban san cewa sai ma malami ya kamata ya san mene ma teaching philosophies ɗinsa ba. Malami ya kamata ya sani, ya kamata malami ya san wani irin technique ne ma zai using a aji. A kamin nan shiga, kamin shiga wannan gasan, hanci wannan gasan, ni wa a lokacin can na san su, na koyi su a makaranta, amma ba na cika ba da hankali na akai. Amma da na yi wannan gasan, na san cewa in na shiga class, ga wannan technique ne ya kamata in ɗauka, wanne ne ma is more effective. Tunanina a lokacin da na fara koyarwa, tunanin da nake da shi a lokacin ya canza, ba kamar inda yake ba a yanzu. Yanzu na gane cewa teaching ɗin nan, malamtan da nake yin nan, ina ga kamar a wuri na ma kamar ya fi contributing more da wanda ko shi injiniya ne, ko shi lawyer ne, ko kuma shi likita ne.